Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi, A Sanadin Sanki, wanda marubuciyar mu Aisha A. Muhammad ta wallafa. Wanda ni 'yar Hanifa da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk labarinmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing.
Bismillahirrahmanirrahim. A Sanadin Sanki, kashi na 25. Wow, Samu, kin ganki kuwa inda kika koma? Tab, gaskiya yayana zai more. Ta ƙarasa faɗa tana ɗaukar wayanta, pics ta fara ɗaukan ta. Cikin dariya Suhaima ta ce, "Don Allah Jidda, ki daina ɗaukan pics na mana. Please, kalli fa kayan da ke jikina." Ina ruwa na, mijinki zan nunawa ya bani kyauta." Ta faɗa hakan tana ɗaukar Suhaima lokacin da take dariya. Ita kanta Jidda pics ɗin ya yi matuƙar birge ta ba kaɗan ba. Ɗan waro ido waje ta yi kafin ta ce, "Haba Jidda, kada ki tura mishi please." Ta faɗa tana langwaɓa kai cike da shagwaɓa. Dariya Jidda ta yi kan ta ce, "To na ji, da ke da mijinki ban san wanda ya fi wani shagwaɓa ba, gidanku da kallo kuwa duk an tara shagwaɓaɓɓu. Yanzu dai tafiya zan yi, don my dear yana hanya shi da direba da ya kawo ni. Ya ce ya gaji da yi mishi mita da nake yi, ya ƙi zuwa ya gaishe da bestie na, shine ya ce yau zai zo." Murmushi Suhaima ta yi kan ta ce, "Allah ya kawo su lafiya, amin." Fita ce da ta yi bata daɗe ba sai ga ta da Anti Aliya, wadda ta saki baki tana kallon yadda Suhaima ta koma tamkar ba ita ba. Hannu ta sa tana shafa hannun Suhaima ta ce, "Wannan da fita kika yi da ita Jidda, da na ce wankin jiki kika yi mata." Dariya suka yi dukkansu jin abin da Anti Aliya ta faɗa. "Anti, ke ma ki yi don Allah," cewar Jidda. Riƙe baki ta yi ta ce, "Haba, wannan ai na irin ku ne. Kai anti, ai kuwa ya kamata ki yi," cewar Suhaima. "Suhaima, ki haɗa mata ta yi ita ma kafin ya Aliyu ya dawo ya ga yadda za ta canza. Idan na dawo zan karɓi tukuicin kyautata." Suna nan zaune suna hira har mijin Jidda ya zo. Shigowa har gida ya yi suka gaisa da Anti Aliya da Suhaima. Bayan an gama hira ne suka yi mata sallama suka tafi. Har ƙofar gida Suhaima ta rako su. Bayan sun dawo gida su kuma suka tafi. Bayan Suhaima ta dawo gida ne ta haɗa wa Anti Aliya ita ma ta yi kamar wanda Jidda ta yi mata. Bayan ta yi kyau ba laifi, bayan an gama ne Suhaima ta yi ma Anti Aliya simple makeup, ta yi kyau kamar ba ita ba. Sai da Suhaima ta ɗauke ta pics. Suna zaune tsakar gida suna hira sai ga ya Aliyu ya dawo nan. Sauran sallamar shi maƙalewa ta yi a fatar bakin shi ganin yadda matar shi ta koma kamar ba ita ba. Kallon ta kawai yake yi don ya mance da wata Suhaima da ke zuba mishi sannu da zuwa. Duk kunya ta ɗan kama Aliya ganin kallon da yake mata, yayin da Suhaima ta tattara nata ta arce ɗakinta don kada ta ga abin da ya fi ƙarfin idonta. Dariya ƙasa-ƙasa take yi don kuwa ya Aliyu ya bata dariya. Phone nata ta ɗauka, data ta kunna, sai gani Jidda ta turo mata pics ɗin da ta ɗauka ɗazu. Zubawa pics ɗin ido ta ita kanta ta san ta yi kyau. 11:30 p.m. Sabir ne kwance kan bed yana zuba murmushi. Gama yin wayar shi kenan da Suhaima. Duba wajen pics nashi yayi, sam ba shi da pic ɗin bebin shi. Yana shirin kiranta ne ya ji alamar shigowar saƙo a WhatsApp ɗin shi. Don haka ya duba sai ya ga Jidda ce. Ta turo mishi da wasu pics guda biyar, daga ƙasa ta sanya, "Ya Sabir, kada ka nuna wa bestie na turo maka pics ɗin nan, don ina son ka ga yadda bebin ka ta zama kuma ka bani tukuici, idan ba haka ba na daina turo maka." Ta ƙarasa da sanya ɗan aljanun murguɗen baki, sannan ta kuma ce, "A sha kallo lafiya angon bestie." Ta sanya aljanun dariya da gwalo. Tun kafin ya buɗe yake murmushin abin da Jidda ta rubuta. Sakin baki da hanci da ido Sabir yana kallon pics ɗin, sai da ya sake murza ido nashi kafin ya daɗa duba pics ɗin. "Wannan anya baby na ce?" Ya faɗi hakan cikin zuciyar shi kafin maganar ta samu matsugunnin tunani a brain nashi. Tuni ya gama hasaso bebin shi ce. "Wow, gaskiya baby na kin haɗu, ashe zan more, wow." Ya faɗi hakan yana cigaba da kallon ta. Tuni ya faɗa mafarkin ido biyu. Bai san adadin lokacin da ya ɗauka yana kallon pic ɗin ba. Sai da ya gaji Jidda ta turo mishi text ɗin ta ji shiru bata ga tukwicin ta ba. Cikin rawar jiki ya fara typing da cewa, "Me kike so ƙanwata ta kaina ya Sabir, ko ma me ka omo ni, wani kike so?"
Ya Sabir, mota nake so. An gama sistu, gobe za a kawo miki key ɗin. Wani ihun murna Jidda ta saki har phone nata na faɗuwa ƙasa don ta san kyautar Sabir baya ƙarama. Nan ta yi mishi godiya tare da addu'ar Allah ya bashi Suhaima. Na taƙaice muku, Sabir ranan har da su mafarkin Suhaima suna tare, don da asuba sai da Sabir ya yi wanka sannan ya iya yin sallah. Washe gari Sabir ne ya fito daga bedroom ɗin shi yana take staircase a natse. Ya kusa ƙarasawa falo ne ya hango Mommy da Daddy zaune, ga kayan bags na akwatunan lefe na bargaje a falon. Tun daga kan akwatunan mutum zai san ba su da wani tsada, ko kalan kyan ba su da shi, gashi guda shidda ne gaba ɗaya. Kayan ciki kuwa ko arzikin kyau ba su da shi. Ƙarasawa ya yi cikin falo yana kallon kayan a wulaƙance ce, "Daddy, Mommy, kayan wane ne wannan? Ni ma jira nake ta sanar da ni, ban san na wane ne ba. Na biyo ta da zaton ko gateman ne zai yi aure ta ba shi kyautar su," cewar Daddy kenan. Duk sun zuba wa Mommy ido suna sauraron abin da za ta ce. Ganin Mommy ta yi shiru ta ƙi magana ya sa Sabir yin magana cikin ƙaguwa ya ce, "Mommy, ke fa muke jira ki faɗa mana, ki zo ki ba mu abinci, yunwa nake ji." Hankalin Mommy kwance ta buɗe baki ta ce, "Lefen da Daddy ya ce na haɗa ne, su ne na gama haɗawa." Cikin son sanin na waye Sabir ya ce, "Na waye? Ko dai gaskiya Daddy na gateman ne zai yi aure?" Yayin da Daddy kuma ya saki baki yana kallon Mommy, zuwa yanzu ya tabbatar lefen Sabir ne da ya ce ta haɗa shi ne ta haɗa mishi walaƙantaccen kaya nan da ko wani talakan mai zuciyar nema idan ya sanya kanshi sai ya haɗa wanda ya fi su haɗuwa. Ran shi ne ya soma ɓaci, ya ma kasa magana, sai kallon mamaki da yake bin ta da shi. Yana jiran ya ji me Sabir zai ce kafin shi ma ya ɗora hukuncin da zai yi, don sosai wannan karan Mommy ta ɓata mishi rai. Yana cikin wannan tunani ne ya ji muryar ta tana cewa, "Sabir, lefen aurenka ne da wannan talakar yarinyar 'yar ƙauye, don na san sun fi dacewa da ita kuma za ta karɓe su cikin murna don ba su taɓa ganin irinsu ba." Wata 'yar dariya ban yarda ba Sabir ya yi kan ya ce, "Are you serious, Mommy? Maganar ki na san da wasa ne ai." "Sabir, ka daina sanya wasa cikin maganar nan, da gaske nake duk abin da na ce." Wata dariyar Sabir ya yi wanda ta ƙi kuka ciwo ya ce, "Ya yi kyau, Mommy." Ya faɗa hakan yana barin falon cikin ɓacin rai da takaicin abin da Mommy ta yi na niyyar wulaƙanta shi yake hawa stairs ɗin da sassarfa. Bedroom nashi ya shiga, yana shiga ciki ya buɗe tafkeken wardrobe nashi ya fara watso kayan ciki yana wargaza su a ko'ina. Shi Mommy take neman wulaƙantawa saboda kawai yana son ɗiyar talakawa wadda ta rayu cikin ƙauye. Why, Mommy, why? Shi talakan ba mutum ba ne? Ba Allah ne ya yi shi ba? Ya so ganin shi haka a rayuwa ba? Mommy, kada ku reni mu zo muna yin abin da kowa zai yi nadama. Wani ‘yar ƙarar takaici ya saki yana sanya hannun shi cikin sumar kanshi wadda ta sha gyara yana hargitsewa. Can kuwa kamar wanda aka mintsila ya miƙe zumbur ya fara cire kayan jikin shi ya canza da wasu jeans black da t-shirt maroon colour mai ƙaramin hannu, ya ɗauko phone da key ya fito daga ɗakin. Yana saukowa daga upstairs ya ji muryar Daddy yana yi wa Mommy faɗa sosai akan abin da ta aikata. Suna ganin su sai kuma suka dawo da hankalinsu nan. Cikin damuwa Mommy ta fara cewa, "Son, ina kuma za ka? Ka ce ma kana jin yunwa, ga breakfast na haɗa maka, favorite food naka, bana buƙatan su." Sabir ya faɗa ba tare da ya kalli inda take ba. Ya ƙarasa wajen Daddy yana cewa, "Daddy, zan fita." Riƙo hannun shi Daddy ya tare da cewa, "Ina za ka, son?" "Daddy, zan je na nemi mai haɗa min lefe wanda na san ba za su so na kunyata a rayuwata ba." "Da kyau, son, but da ka nemi Jidda da Yusra." Yayar Jidda wadda take bi ita ma dai ba ta da tsaurara sosai akan abu yadda ya danganci talaka, tana aure har da yara biyu. Na san za su fitar da kai kunya, ba za su so kansu ba da yawa. Kamar wasu mutanen da ba sa ɗauki talaka a mutum ba mai mahimmanci ba. Wanda kuwa a gaba zai iya yi mishi wani abin alkhairi, mutum ya dawo yana jin kunyar aikata abin da ya yi. Mommy ta cika ta yi fam Sai huci take don ta san da ita yake, don tuni ta tsargu. Sai lokacin hankalin Sabir ya kwanta, don dama shi bai san wurin da zai je ba, kawai ya fito da niyyar barin gidan ko ya ji sanyi cikin ranshi. Yanzu Daddy, wanne ƙasa za mu je? Ina tunanin za mu je Dubai su haɗa a can, idan ma bai wadatar ba sai a daɗa neman wata ƙasar. Yanzu zan kirawo mazajen su na roƙa wannan alfarma a wajensu. Ka kwantar da hankalinka, son. Rungume shi Sabir ya cikin jin daɗi ya ce, "Na gode, Dad. Na haƙiƙa kai uba ne na gari wanda yake faranta ran ɗan shi ko da yaushe. Allah ya bar ni da kai." Amin son, ni ma ina alfahari da kai. Yana gama faɗin haka ya ja hannun Sabir suka fita daga side ɗin. Suka bar Momi da baki sake tana mai bin su da kallon mamaki. Gasa mata maganar da suka yi, sannan suka fitar mata da waje ko sallama babu, gashi ba wanda ya breakfast a cikinsu. Kuma saboda su ta shiga kicin ta tsara girki shine suka watsa mata ƙasa a ido. Zubewa ta kan kujera tana faman kallon kayan da ta sanya house girl ɗinta ta haɗa masu. Da yake 'yar aikin dattijuwa ce, 'yar ƙauye ce sosai, sai ta ce ta haɗa mata lefe kamar yadda suke haɗawa a ƙauyensu, amma irin da wanda mai kuɗin ƙauye zai iya haɗawa. Amma sai ta ce mata akwati shidda za ta siya, shine fa ta haɗo kayan. Ko lokacin da ta gansu sai ta ci dariya ta more saboda abubuwan da aka zuba a ciki. Ɗan taɓa baki ta yi kan ta ce, "Ni ban ga wulaƙanci a nan ba, na san da gudu za su karɓa suna murna tun da ba su taɓa ganin lefe masu yawa irin wannan ba." Ta ƙarasa faɗa tana kwanciya kan kujera. Wata tsanar Suhaima na ƙara shiga cikin zuciyarta. Tun kafin ta ga yarinyar take jin tsanarta, kuma tabbas sai ta yi nadamar auren ɗanta don ba za ta bari ta yi rayuwa cikin jin daɗi ba. Kun ji tunanin Momi fa, sai ka ce ita ce mai tsarawa mutum rayuwar shi. Tunda Sabir da Daddy suka bar gidan ba su dawo ba sai wurin 11 na dare suka shigo part ɗin. Tun after sallar isha'i suka yi cikin gidan ba tare da Momi ta sani ba, don ko dinner a Muhammad part ɗin Hajja suka yi. Momi kuwa bata san sun dawo gidan ba, don haka ta ƙule iyakar ƙuluwa akan abin da Sabir da Daddy suka yi mata, don ko abincin dare da kanta ta shiga kicin ta ɓata lokaci sosai wajen shirya musu abinci. Tun tana zuba idanuwan ganin su har ta haƙura ta kwanta kan kujera three-seater tana shaƙa da warwarewa ina bin ɗanta suka yi. Tana cikin tunani ne ta ji shigowar su falo, don haka ta miƙe tana kallon su cikin mamaki yadda suke ta zuba hira abinsu. Daddy ya riƙo kafaɗar Sabir tamkar wani abokin shi. Kanta ne ya ƙara ɗaurewa ganin za su shige upstairs ba su kula ta ba. Yanda ma suka nuna ko alamun sun san da ita a falon ba su yi ba. Kasa jurewa ta yi, don haka ta ce, "Hala ba ku kula da ni ba, ina kuka zauna har wajen 11 ba ku dawo gida ba?" Tsayawa suka yi tare da juyowa suka haɗa ido lokaci ɗaya suka haɗa fuska, sannan Daddy ya ce, "Ina ruwanki da inda muka je? Wannan ba matsalar ki bace." Gaban Momi ne ya faɗi, kar dai a ce dalilin Suhaima mijinta da ɗanta suka juya mata baya. Ganin har sun fara taka stairs ya sanya ta kutsa tunaninta, da sauri ta ce, "Ga abinci na fa na girka muku." "Mun ƙoshi Momi, wata ƙawar Daddy ta ba mu abinci mai daɗi mun ci, don haka ki ba wa masu aiki su ci," cewar Sabir kenan, wanda saura kaɗan dariya ta kubce musu shi da Daddy, don haka da sauri suka faɗa bedroom na Sabir suka rufe suna ƙyalƙyala dariya har da rufe baki da hannunsu saboda kada Momi ta jiyo sautin dariyar tasu. "Son, ka razana momin ka da yawa fa." "Kada wani abu ya samu matata, ina jin tsoro." "Haba Daddy, daga wannan maganar sai wani abu ya faru da ita?" "Eh mana Sabir, ka san yadda momin ka take da kishi kuwa. Ni ba ma zan jure ganin ta cikin damuwa ba, bari na je na rarrashi abuta," Daddy ya ƙarasa faɗa yana ƙoƙarin fita a ɗakin. Da sauri Sabir ya riƙo hannun shi tare da cewa, "No Daddy, ƙyale momin nan. Ni ma kaina ba na son ganin ta cikin damuwa, but mom ba ta son ganin farin ciki na, I swear." "Kada ka ce haka son, na san nan gaba za ta so Suhaima." "Anya kuwa Daddy? Na fahimci mom ta gama tsanar Suhaima." "Kada ka ce haka son, addu'a za ka ci gaba da yi." Gyaɗa kai Sabir ya kafin kuma su zauna suna hira akan tafiyar da su Jidda da Yusra za su yi nan da gobe da yamma jirgin su zai tashi zuwa Dubai. Kafin daga bisani Daddy ya wuce side ɗin shi don dare ya ɗan yi. Mommy kuwa tun lokacin da maganar Sabir ta yi mata darmeki a cikin kunnenta, ta gama firgicewa, kusan suman tsaye ta yi tsabar kaɗuwa da jin abin da Sabir ya faɗa mata.
Wato dalilin da ya sanya su yin dare waje kenan. Ai kuwa ba 'yar iskar da ta shigo gidan nan matsayin matar Hussein, wallahi duk wadda ta yi gigin shigowa kuwa sai ta yi da na sani kuwa. Tana gama faɗin haka ta shige side ɗinta, tana shiga bedroom saboda tsabar takaici ta rushe da kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Allah ya yi ta mace mai tsananin kishi sosai, ji take kamar numfashinta yana ƙoƙarin ɗaukewa tsabar tashin hankali. A natse Daddy ya shigo bedroom ɗin, jin kukanta ba ƙaramin ɗaga mishi hankali ya yi ba, don shi yaushe rabon da ya ga kukan matar shi kamar haka har ya mance. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa inda take ya zauna kafin ya dafa kafaɗarta ya ce, "Ya ke matata, da kukan me kike haka?" Ɗago kanta ta yi ta kalle shi, idanuwanta suna zubar da hawaye. Ta faɗa jikin shi ta ƙanƙame shi tare da cewa, "Ina tsananin son ka Hussein, ina kishi, bana son wata mace ta raɓar min kai, but why za ka yi min haka, ka je wajen wata kai da son har ku ci abincinta?" Murmushi Daddy ya kafin ya ce, "Haba Farida, kin san ba zan iya kallon wata ɗiya mace da sunan ina son ta ba. Ban yi hakan tun ƙuruciyata ba sai yanzu da na girma. Kin san ke kaɗai ce cikin zuciyata, daga ke babu daɗi. Duk wannan maganar tsokanar ki Sabir ke yi." Kallon idanuwan shi take don son tabbatar da gaskiyar maganar shi. Gyaɗa mata kai yayi tare da lumshe ido nashi alamun haka magana take. "To ina kuka je da son har kuka yi dare?" Fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Muna part ɗin Hajja ana hira." Rungume Daddy ta yi tana sauke ajiyar zuciya ta kwanciyar hankali don sai yanzu ta ji ta natsu, nan kuma suka bige da nuna wa juna ƙauna. Washe gari da yamma ranar Jidda da Yusra suka ɗaga zuwa Dubai don siyayyar lefen Sabir. Sosai Daddy da Sabir suka saki kuɗi don a haɗo kaya masu kyau da tsada. To masu sauraron mu, ina ga duka anan zamu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni Hanifa nake cewa mu ne lafiya.